Bar hanya ta samun wannan daren shine raya daruruwa na wannan kwanakin guda 10 gaba ɗayansu. ‘Yan magana suka ce mai son tsuntsu, mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jiwa. Ma'ana mai son watan Ramadan, mai son ya dace da daren Lailatul Qadri, to darerayin nan guda 10 gaba ɗayansu yana ƙoƙarin raya su. Domin a magana mafi inganci babu lokaci ƙayyadadde wanda aka ci shine Lailatul Qadri a cikin kwanakin nan guda 10. Kai akwai malaman da suka je Ramadan ne gaba ɗaya. Akwai wani malami an tambaye sa yaushe ne Lailatul Qadri, ya ce in dai kayi ibada ta shekara guda zaka samu Lailatul Qadri. Ma'ana shi ko Ramadan ki ma bai kayyade ba. Kenan dai dukkanin mai son alkhairi na wannan daren na Lailatul Qadri to ya zage damtse a wannan kwanakin guda 10 na yawan ibada. Lailatul Qadri ko ba dan ladar da zaka samu ba, ko dan sunanta ya kamata ka neme ta. Don me ake cewa Lailatul Qadri? Dare na kaddara, nuit de destin, dare wanda a cikin shi Allah yake kaddara al'amurra. Malamai suka ce Allah a kowane lokaci yana kaddara al'amurra, amma shi daren Lailatul Qadri al'amurra na alkhairi kawai Allah yake kaddarawa. Kina duk wanda yake so Allah ya kaddara masa alkhairi, domin daren alkhairi kawai ake kaddarawa, to yi ƙoƙari yayi neman wannan daren. Kuma muka ce babbar hanya ta neman wannan daren shine raya shi da qiyamul layli, raya shi da karatun Alkur'ani. Domin shi raya dare ba dole sai kana sallah ba kawai. Ko da a ce ka tashi ka zamna ka azabtafin ka kana zikiri, kana wuridi, kana karatun Qur'ani, ba sallah kake ba, ka raya wannan daren. Ko da a ce ka zo ka azatafi ka zamna kana tunanin halittar Allah madaukakin sarki, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kana tadabburi na rayuwa ya take, ya ne ƙarshen ka zai kasance, shi ma kawai menene, shi ma ibada ne. Kenan wannan kwanakin guda 10 muraya su da ibadu masu yawa. Daga cikin ibadun qiyamul layl, daga cikin ibadun yawan karatun Qur'ani, daga cikin ibadun kuma yawan sadaka, daga cikin ibadun kuma a ƙoƙarin kyautata ma mutane, domin ita ma ibada ce wadda Allah yake so. Akwai wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara da yi a wannan darerayin guda 10, shine i'tikafi. Me ake cewa i'tikafi? Huwa luzumul masjidi bi niyyati ta'abbud. Shine mutum ya lazimci masallaci da niyyar ibada. I'tikafi baya da ƙayyadadden lokaci mafi karanci, kun baya da ƙayyadadden lokaci mafi yawa. Wasu malamai suna gani kwana guda ne mafi ƙarancin lokaci, amma dai babu dalilin da ya nuna haka. Ko da awa guda ka zo ka zamna da niyyar itikafi, to awan nan gudan in sai ka yi itikafi, sai dai amma kuma daidai kuɗinka daidai shagalinka, ma'ana daidai lokacin da ka bayar daidai ne daidai ladarka. Wanda ya itikafi na kwana guda da wanda ya na kwana 10 suna zuwa ɗai? Ba su zuwa ɗai. Kina a wannan kwanakin guda 10 ya dace a ce kowanne daga cikinmu ya yi ƙoƙari ko da ya yi itikafi na awa 12 ne, in bai yi na kwana guda ba ma, ka zo masallaci tun da asuba ka ce na zamna da niyyar itikafi ba zan tashi ba sai zuwa lokacin shan ruwa. Idan kai wannan kayi itikafi. Itikafi ibada ce mai daraja sosai. Yana daga cikin aqwalikin al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, yake cewa ajaban lil muslimina taraku al-i'tikafa ma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ma tarakahu منذ qadima al-madinata hatta qabidahu Allah ta'ala. Yace musulmai suna bani mamaki, ya ce domin sun bar wata ibada da manzon Allah ya lazumta, ita ce itikafi tsawon rayuwarsa. Bai bar itikafi ba sai da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Duk shekara manzon Allah sai ya itikafi tun da ya zo Madina. Haka bayan ya rasu matan shi su ma sun ci gaba da yi haka. Kidan yana da kyau a ce musulmi na ƙoƙari ga Ramadan ya ga in bai yi itikafi kwana 10 gaba ɗaya ba, ko da kwana 2 ko kwana 3 ko kwana guda, duk abin da ya sawaka mutum yayi, idan kai da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu alkhairi mai yawa. Wannan shine kenan a takeicen uwa masu girma. Wanda bai samu damar yin itikafi ba dai kada ya bari qiyamul lailin da ake wannan kwanakin gaba ɗaya su wuce sa. Kada mutum ya bari qiyamul layli, kamar yadda mu gani ibada ce mai daraja.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya sabko masa, yace masa: "Wa'lam ya Muhammad anna sharafal mu'min fi qiyamil layl." Ya kai Muhammad, ka san darajar mumuni, ɗaukakar sa a lahira a cikin qiyamul layli take. Allah madaukakin sarki ya yabo sosai ga masu qiyamul layli: kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kidan mu kasance masu qiyamul layli, tana daga cikin mafi tsadar abin da zai baka aljanna, kuma mafi tsadar abin da zaka iya samun biyan buƙata a ciki. Yana daga cikin akwalikin Ali bin Abi Talib yake cewa: "Wa'mal lidarin gadan ridwanu khazinuha wal jaru Ahmadu war rahmanu baniha." Yace kai ƙoƙari kai aikin da zai baka aljanna, wadda makwabcinka a aljannan nan shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai tsaron aljannan shine Ridwanu, sannan kuma wanda ya kera aljannar shine Allah mai rahama. Ce man yashtari dara fil firdausi ya'muruha bi rak'atin fi zilamil layli yukhfiha. Duk wanda yake so ko ya sai gida a aljanna, to dole sai ya hana mai idanunsa runtsawa, sai ya huda wani lokaci na yin qiyamul layli. Allah ka ba mu ikon yin haka, ka hana mu bin son zuciya, domin mafi yawanci shi ke hana mu raya wannan daruruwan gaba ɗaya.